ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci namu mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram min Adillatul Ahkam, ɗaya daga cikin littafan babban malaminmu Ibn Hajar Askalani, Allah ke masa rahama, da shi da yan uwan musulmi. Yau muna rana Asabar ko Talata? Yau muna ranar Talata, 2 ga watan Muharram ko Safar, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 29 ko 30 cicicip ga watan Nasara, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022, idan labarin ya inganta. Mun karatu wancan sati, mun shiga babin kiran sallah, mun haɗe wasu falala kusan guda shidda na ladan wanda ke kiran sallah zai samu ranar tashin alkiyama da kuma nan duniya. Kuma an karanta wasu hadisai guda ɗaya, biyu, har zuwa hadisi na tara. Za mu tashi hadisi na tara na sama. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم العيدين غير مرة ولا مرتين بغير أذان ولا إقامة. رواه مسلم. Hadisi daga Jabir ibn Samura, Allah shi yarda da shi, yake cewa: sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam al-idaini, na yi sallar idi biyu tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato an ce sallar idi biyu, sallar karama da sallah babba, wato abin da muke cewa sallar azumi da sallar layya. Shine mala ya ce gaira marratin wala marrataini, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Wato ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah karama, ya bi sallah babba, ya yi tabiya ce sallolin idi, amma bi gairi azanin wala iqama, babu kiran sallah, babu iqama. Wannan idan kun ga an zo masallaci, za ku ga da zuwa masallaci kawai in an taru sosai gwargwadon yanayin jama'a, sai a ga ɗaya liman ya yi kabbara, an ci gaba da kabarbarin nan. To haka ake yi shi a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba a kiran sallah a idi, ba a iqama. An gane ko? Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce, shine hadisi na 681 a cikin Sahihu Muslim. Wannan ishara ce ake mana cewa lallai sallar idi, wato ita ma sallah ta wadda ake kira sallah, amma bata kai matsayin sauran salloli ba, saboda ba a hada ta da sallar da ake wa kiran sallah, sallah azhar da sauran salloli gaba ɗaya. Idan ladan ya zo masallacin idi, to bai da wani umhani, zama da shi. Yana da falala da kowa yake da falala na matsayi ne, ya zo mamu mai biyar sallah, amma ba zai yi kiran sallah ba, ba zai yi iqama ba. Wani hauhu irin wannan hadisi ya zo fil muttafaqin alaihi, wanda Imam Bukhari da Muslim suka roito, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah shi yadda da su, wa gairuhu, da waninsa. A watan kenan Imam Bukhari da Imam Muslim sun yi ittifaqi akan wannan hadisi, amma ruwaya Abdullahi dan Abbas. Ga wancan hadisi kuma ruwayar Jabir ibn Samura. Shi ko wannan hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi wajen fitar da shi, to amma Abdullahi dan Abbas ya amso shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya bi Annabi sallah ba so da ya ba so biyu ba, shi ma bai ji an yi kiran sallah ba a masallacin, kuma bai ji an tadda iqama ba. Mun gane ko? Wa ana Abi Qatada radiyallahu anhu fil hadisi at-tawil fi nawmihim an as-salah, thumma adhana Bilal fa salla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kama kana yasna'u kulla yawmin. Wani hadisi an karɓo sa daga Abu Qatada al-Ansari, Allah shi yarda da shi. Shi ko ya ɗauko game da hadisi wanda yake hadisi tawil, dogon hadisi ne. Nan malam ya gunce saboda abin da yake son ya kawo shine mahallu shahid. Fi nawmihim anis sala, game da baccin sahabbai akan sallah. Thumma adhana Bilal, sa'an nan Bilal yayi kira, fa sallan nabi sallallahu alaihi wasallam kama kana yasna'u kulla yawmin, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yayi sallah kamar yadda ya kasance shina aikatawa kowane yini. To wannan hadisi me yake nuhi? Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwashi sahabbai da ana wani yaƙi, sai tahiya ta ɗansa aka yaɗa zango wani wuri, sai aka ce to a kwanta nan. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya Bilal, ikila alana subha, Bilal, ka tsare muna sallah asuba." Kamar yadda Imam Malik ya kawo cikin Muwadda, hadisi ne dogo. Nan kun je Ibn Hajar ya ce wato fi hadisi tawil, hadisi ne dogo, amma nan an kawo shi saboda kiran sallah ake son ambata, saboda muna cikin babin kiran sallah.
Na'am, Bilal, ka tsare muna sallar asuba, idan lokacin sallar asuba yayi sai ka tayar da mu. Shi ko Bilal, gudun kada shedan ya hana masa wato aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sai shi ko yayi arwala, sai ya kama nafila. Ka san kana son kai maganin shedan da kuma maganin kila bacci, to babu abin da an magani shine irin sallah, musamman sallar dare. Shedan yana jin takaicin mai tashi yana yawan ibada da daddare, nan ya san matsayin da kake samu kullum ka tashi kai yawaita ibada, kana sallah, kana ƙara samun shiga ga Allah. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, ba wala yazalu al-abdu yatanaffal, bawa ba zai gushe ba, yatanaffalu, yana nafilfili, hatta uhibbu, hasina so shi. In ya tsaye da farilloli, sallar jam'i duk baka dai kubci maka, kana yi gwargwado, to kuma sai ka hada da sallolin nafilfili, baka gushewa kana nafilfili nan har sai Allah ya so ka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa idza ahabbtuhu, idan ni so shi, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, sai in zamo ni ne ji ne wanda yake ji da shi, wa basaruhu alladhi yabsuru bihi, in zamo ni ne gani ne wannan da yake gani da shi, wa yaduhu alladhi yabtishu biha, in zamo ni ne hannu ne, in ji Allah, hannu nan da yake jimka abu da shi, wa rijluhu allati yamshi biha, in zamo kawahu ne waɗanda yake tahiya da su. Sai ce wala in sa'alani la udiyanna, wallahi da zai roƙe ni, in ji Allah, zan bashi, wala in ista'adani la uizanna, da zai roƙe ni tsari da zan tsare shi. To menene Allah ya zamo jinka, Allah ya zamo ganinka, ya zamo hannayenka da kake jimka abu, ya zamo ƙawonka? Malaman hadisi irin shi Imamu Nawawi a cikin sharhin Riyadus Salihin, a cikin littafinsa da aka yi sharhi a kansa, aka ce shine Allah zai kare jinka daga abin da bai da kyau, Allah zai kare ganinka daga abin da bai da kyau, Allah zai kare ƙawahunka daga abin da bai da kyau na aikata haram wanda zai saka ta wuta, Allah zai tsare hannayenka daga aikata abin da bai da kyau. Ba wai ana nuhin kamar da wasu malaman sufaye suka ɗauki wannan hadisi suka bashi wata ma'ana, sai a ga mutum a dokai ka ce ba mutum ba ne, mala'iki na. A ga mutum wani ya sako ya so wani abu ya ce ma fi jefi illallah, babu kowa cikin alkibbata sai Allah. Saboda shi ganin kai ne, gani ya kai saboda zama ne ba sufai har ya kai matsayin da ya ɗauki matsayin Allah shi ba kansa. To ba haka ake nuhi cikin hadisi. Hadisin abin da yake nuhi, Allah zai tsare rayuwarka daga sabo idan ka yi mi, idan ka tsaye da farilloli, sallar jam'i, sannan kuma Allah ya karfar da kai da yawaita nafilfili, musamman nafilar dare wanda Allah ke kirari, ina bawa na mai neman abu in bashi, ina bawa na mai neman tsari in tsare shi, ina bawa na mai neman kaza. Allah da kai ne yake tashi yana magana, yana kiran jama'a, jama'a na al'umma masu tashi suna nafilfili. Don haka nafila, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Bilal ya tsare musu sallar asuba. Annabi ya je yi nafila, sauran sahabbai suka yi nafila, sai kowa ya baccin sa. Bilal ya ci gaba da nafila sai da ya raka'a shida. Imam Malik ya kawo hadisi dogo cikin Muwadda. Sai da ya raka'a shida, a raka'a ta shidda shedan sai ya zo ya kama daddaba ce kamar yadda ake daddaba yaro. Yaro yana kuka, ayan sai da aka daddaba ce. Ki tambayi iyayenmu mata su baka labari. Don haka sai Bilal ya ci, sai shaidan ya ci gaba da daddaba Bilal. Sai Bilal cikin sallar da yake yi ta nafila ya raka'a shida, bai kara ta bakwai ba, sai kwana ya ɗauke shi. Hatta dala alfajiru, har alfijir ya bullo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai tashi da kwana ba. Sayyidina Abubakar, sauran sahabbai babu wanda tashi. Bilal shi ma yana ce yana kwana. Sai da dan rana, an ce dan rana, zahin rana, tunda hili ne fallau, zahin rana sai yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam zahi, sai Annabi ya hulka. A'a. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya hittar da Sayyidina Abubakar, wanda yana nuna mana matsayin Sayyidina Abubakar ya koyan wa musulmi. Duk wani abu wanda zai faruwa da kaji an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tarihi na sunna, zaka ji an ce Abubakar, matsayi gare shi. Na'am, sai ya tadda Sayyidina Umar, ya tadda manyan manyan sahabbai, sai ya je ce a tatsan mai Bilal. Sai aka tadda Bilal, ladan ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Bilal ibn Abi Rabah. Kun dai san wancan sati mun ba da tarihi, ba sai mun maimaita. To da ya ta sai ce, kai Bilal, ya mun kai da kai? Sai ce, Annabi, ya mun kai ku? Sai ce, cewa ne ikila ala nasuba, ka tsare mana subahi. To ya an kai? Sai ce, ya Rasulullah, ba a taɓa jihomin kwana mai daɗi ba irin kwanan da aka sako mini ajiya. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kalle Bilal, sai ya murmushi, sai ce, Abubakar, in baka labarin abin da ya faru ga Bilal? Wani hadisi da muka karanta shi ne nika baku shi da Hausa, a Hausance, ba sai an ja muku Larabcin. In baka labarin abin da ya faru ga Bilal? Sai ce, eh ya Rasulullah. Sai ce, to Bilal ya yi arwalla bayan mun kwanta, ya yi nafila, ya karanta Fatiha da sura kaza, ya kare ya karanta Fatiha da sura kaza, ya yi tahiya, ya yi lafazi kaza, ya sallame. Ka san manzon Allah in ya kwanta idanu ne suka runce, ijiya ce ba ta bacci. Inna ainayya tanamu wala yanamu qalbi, idanuna ka runcewa, amma manzon Allah ya ce zuciyata ba ta bacci. In Ana da Aisha ta ga manzo Allah bai shafa'i da wuturi ba, ta ce ya Rasulullah, atanamu qabla an tutira? Annabi, bacci za kai ba kai wuturi ba? Ai ya kamata wuturi ya zama ƙarshe. Sai ce ya Aisha, inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi, idanuna ka runciya amma zuciyata ba ta bacci. Alfazazi cewa yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shina da ijiya a cikin zuciya ce, kuma lahul hudubu, tana da gira. Domin hadisin ya nuna annabi sa sama bai bacci, to Allah yana wa manzo sa sama runce idanu, amma zuciya ce tana nan tana hararo abin da duke faruwa ga jama'a da suke walke. To sai manzo Allah ya ba Abubakar labari. Bayan ya bashi labari sai ya ce Bilal, raka'a shidda kai sai ka sallame, sai kwana ɗauke ko? Sai Bilal ya ce lalle na ƙara gasganta ka ya Rasulullah, lalle abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ba da labari ga Sayyidina Abubakar, wallahi haka ta tabbata. Na fara nafila, shedan ya zo ya kama da daba ta, ni kama jin kasala, a raka'a shida kwana ya ɗauke. To yanzu mi an mahallu shahidi nan da wagga kissat shine yanzu sun hisu 100, babu wanda ya salla asuba. Halladan ɗin da hakiran sallat shi ma bai yi sallar asuba ba. Misali taron mu nan kwana ya ɗauke mu kaf, ba mu tashi ba sai ƙarfe 8 na safe. Ya halatta ladan ɗinmu ya yi kiran sallah kamar yadda za mu ji. Ya halatta limamin mu ya ba mu sallah, kuma ba mu yi laihi a wajen Allah ba tunda kwana ya ɗauke mu. Allah bai wa bawa azaba matuƙar bacci ya ɗauke shi. Bacci ba azaba kansa, hadisi ne ingantacce. Don haka sai manzo sa sama yake ce ma Bilal, mu yi arwalla Abubakar, mu bar wannan rahi, inna fihi la shaydanan, lalle cikin wannan rahi akwai shaydan, mu dan daga. Sai manzo Allah ya taso daga inda kwana doke su, don duk inda kwana doke har baka sallar su ma ai ka san gani shaydan ya nan hilo ne yake nan wurin kwana ne na. Don haka sai manzo Allah ya ce su ƙara ba, sai su haƙara ba. Sai ladan manzo Allah ya ce summa azzana, ku kallo karatun, summa azzana Bilalun, sa'annan Bilal yayi kiran sallah. Fa sallan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sama yayi muna sallah kama kana yasna'u kulla yawmin, kamar yadda manzon Allah yake aikatawa kowane yini. Shikenan, kenan ya halatta. Amma yanzu bai yiwa ka taho masallaci kowa ya samu sallah asuba, kai ka taho baka samu sallah asuba ba karhe 7 sai dai ka kwada kira. Ko da ladan na bai samu sallah ba, bai yiwa ya kiran sallah. Bai yiwa kuma mu yi jam'i. Saboda mi? Saboda an yi jam'i. An gane ko? Don haka kenan inda mun ka samu dama, sai in muna da yawa gaba ɗaya kaf ɗin kwana ya ɗauke mu, kamar yadda wanga hadisi ya nuna. An gane, muna da yawa, mun zama matsayin tawaga ayari, kwana ya ɗauke mu, da ladan da liman da mamu ne gaba ɗaya ba su samu sallah ba, to ya halatta ladan ya yi kiran sallah, kuma ya halatta a yi wannan sallah akan babin lalura kwana ya ɗauke mu. Allah ya samu dace. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Walahu an Jabir radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam atal Muzdalifa fa salla biha al-maghriba wal isha'a bi azanin wahidin wa iqamataini. Hadisi ya tabbata daga Jabir dan Abdullah al-Ansari annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, atal Muzdalifa, ya zo wani wuri da ake ce ma Muzdalifa. Muzdalifa wani hili ne bayan an baro Arfa ake tahowa wurin a kwana, sa'annan kuma a yi sallar magariba wurin, a yi sallar isha'i wurin, sannan a yi sallar asuba. Idan rana ta bullo sai a tsinci duwatsu 21 ko wani duci bakwai bakwai a kada a jamratul ula da jamratul wusda da Aqaba. To wannan wuri da ake kwana nan aka magariba, in rana ta faɗi a Arfa to ba ku yin sallar magariba a Arfa, ba ku yin sallar isha'i a Arfa, jam'i za ku yi, jam'u taqdimin a nan Muzdalifa, shi kuma ake ce ma Mash'arul Haram. Allah ce fa idza qadaytum manasikakum fazkurullaha inda al-mash'aril haram. Idan kuka kare ibadodinku ku ambaci Allah a wani wuri aka ce Mash'arul Haram. To Mash'arul Haram shine nan Muzdalifa. To wannan wuri nan za ku yi magariba, ku yi isha'i, ku yi sallar asuba. In kuka yi sallar asuba sai ku tsinci duwatsu, sai ku ce jamrat inda ake jiwa. Wanda duk aikin hajji ya san magana ganin nake wani a Hausa haka take. Wanda bai zo ba yana sarura, yana farin za bai taba zuwa ba, kaga sai dai ya karkada kai ko ya ce to Allah ya sa alheri. Abu na biyu, nan ana magariba ana isha'i, amma sai an ka ce bi azanin wahidin, kiran sallah guda za a yi, wa iqamataini, sannan da iqama guda biyu. To amma malamai sun yi maganganu guda biyu, suka ce a Muzdalifa idan ya kasance kahin ku iso wurin kila aƙalla kuna kusan kai sallah asuba, kila da can Arfa ƙasa kun ka taso, kuma akwai tsohi cikin ku, akwai masu rauni da sauransu. To in ya zamo haka nan za ku iso Muzdalifa, ko da kuka iso Muzdalifa ƙarhe kusan 4 na sahe, kusan subahin, ba ku yi magariba ba Ba ku yi isha'i ba, to yin jam'i a wannan wurin ba wajibi ba ne. Daga cikin masu ra'ayin wannan akwai Imamu Abu Hanifa. Wannan yana da wannan ra'ayi a cikin Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq, kuma akwai masu goya masa baya a cikin tabi'awa. Don ba a son alfijir ya bullo na sallar asubar din jiya, ai na sallar asubar din yau, amma a jiya ba kai magariba ba, ba kai isha'i ba. Ba a son wannan. Don Allah cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Sallah ta kasance akan mu'minai wajiba ce kuma tana lokaci, ba su lokacin ta ya wuce. To ita isha'i mun wadi cewa tana iya kai har 12 ko har ƙarhe 1 na dare. Don kayi isha'i duk kayi ta cikin lokaci, ba kai cikin laluri ba har yanzu mahutari. Amma da za a ƙara ɗaya da wani abu, to shikenan mahutarin isha'i ya hita, ka shiga cikin babin matsala. In ka yi ta kana cikin babin laluri, yana yawa Allah madaukakin sarki ya yi ma wannan jinkirin da kai da baka samu aikatawa ba. Walahu, ya tabbata an Ibn Umar radiyallahu anhuma, jama'an nabi sallallahu alaihi wasallam bainal maghribi wal isha'i bi iqamatin wahidin, wa zada Abu Dawud li kulli salah, wa fi riwayatin lahu wa lam yunadi fi wahidin minhuma. Hadisi ya tabbata a cikin Abdullahi dan Umar, daga ruwayar Abdullahi dan Umar, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce cikin sahabbai ba sahabin da ya hishi bai sunna Abdullahi dan Umar. Wata rana Annabi ya tara sahabbai, tsahi ne gaba ɗaya suna zaune, shi da ƙarami cikin su. Sai manzo Allah ya ce, ina in kada muku tambaya ku bani amsa? Suka ce eh. Manzo Allah suna sama in muna tambaya mu ba da amsa in mun sani. Sai manzo Allah ya ce, wani icce ne duk ruwan saman da aka yi, duk iskan da ake kadawa, duk wani hadari in ya taso da guguwa, wannan iccen kunne ne bai jiduwa ga ƙasa, yana nan laƙi? Annabi ya tambayi sahabbai da kun kai haka wuki da idanu haka sun kai, kowa babu wanda ya ba an ga. Sai suka jafa waƙa fil shajaril bawadi. Sai sahabbai suka shiga cikin itatuwa da a cikin dazuzzuka. Wanga ya ce icce kaza ne, sai annabi ya ce a'a, baka ci ba. Wato majalisar manzo Allah daɗi gari ta, ana ta hira zai shawa. Amma ka zama mutane kamar ƙaramin Fir'auna, ba daidai ba ne. Dole ka zama mai sakin huska, mai hara'a, mai murmushi, mai abubuwa a cikin gida don ka samu lada. Manzo Allah in ya kare da lalura gida kuma sai ya zo waje kuma duk a yi ta kada tambayoyi, abubuwa zan nishadi. Wanga ya ce kaza, Annabi ce a baka ce ba, ba daidai ba ne, Allah ya shuke ka. Wanga ya ce kaza. Abdullahi dan Umar, wanga sahabin da makaranta hadisi ne, ya ce fa waqa'a fi qalbi annaha nakala. Sai zuciyata ta bani natsuwan cewa iccen dabino ne. Wani icce ne idan ana ruwan sama, idan ana iska, idan ana guguwa, duk abin da ya taso kunnuwan itacen ba su zubowa ga ƙasa? Ya ce amma tun da mahaifina na wurin, harkar da cijawa ce, hurhura na wurin zazzamne, babu wanda ya gane, amma ni na ga rayuwata na yi natsu cewa iccen dabino ne, sai ni ba da amsa saboda girmamar da manya. Da aka don Allah matasan gana mu ku girmamar da cijawan ga muke tare da su. Tun masallacin da kaga babu irin waɗanga hurhuro ne da ka gani, na rance da Allah an ci mu da yaki. Wata rana na zo na yi sallar jana'iza, sai ni kwaso gawa mun ka nan makabartar Tudun Wada, muhimu 300, ni ba da sallah, kuma mafi yawan duk ɗalibai na suka biyo ni. Sai ni diba gaba ɗaya, ni tsaye, ni gabawa mai shekara 50. Sai ni kira wani magaji, na ce, a yaya, kaga ina ganin wa kila ga alamu wuta zai mutu ga hannunmu. Ya samu ta wani muhimmu 300 mu yi motoci babu tsahi, an ci mu da yaƙi. Wai muna aka tambaya abu, an zo bai da aure mu ne, an zo mutuwa mu ne. To wallahi ko akwai matsala in dai lalura ta koma gare mu babu da ciya masu ba mu shawarwari. To nan ga amsa an sani, amma wallahi Abdullahi dan Umar saboda tarbiyya wallahi ki ba da amsa, ya ki daga hannu, ya ki ba da maganar. Manzo sai sama ya ce, jama'a, ku bani amsa. Sai kowa ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo ne su suka sani. Sai manzo Allah ya ce hiyan nakala, iccin dabino ne. Bayan an wace sai yake ce baba ne, baba, ka san wani abu? Ya ce a Umar. Sai ce wallahi na san amsan nan cikin zuciya ta, amma ire-iren ku ne gani akwai muzanci, ina yaro in ba da amsa gaba ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga ku zazzaune. Sai ce amma ka san wani abu ɗana? Ce inda ka ba da amsa ni ko da na kowa jin daɗi. Ɗana, manzon Allah ya yi tambaya, ɗana ya san amsa, amma kuma wannan tarbiyya ce kai. Haka Umar dan Haɗa biyar. Jama'a mun fahimta ko? To yana da kyau ga jama'a ko ka shigo masallaci ga wani hurhura ce, eh, baya da baya, tsaya bari ya wuce. Wannan mu addini mu haka ya karanta da mu wallahi.
Haka addini mu ya mutunta waɗanda suke gaba. Har manzo sa sama cewa ya bai tare da mu wanda bai ganin girman babbansa, sannan bai tausaya ma ƙananan yara. An ba ka kannanka da iyayen sun ɗanya ta sa su ɗaki ke ta basu kai shi. To kun dai san yanzu ni yaya ko kowa bai na Allah kowa sai ya santa kayan a dawo duka sun to baka cikin waɗanda manzon Allah sa sama yake alfahari da su a ran tashin alkiyama. Kamar yadda baka cikin manzon Allah matuƙar ba cikin girmama Allah, girmamar da mahardacin Alqur'ani da shugaba adili da wanda yake yana da hurhura kuma musulmi ne. Ka girmama su, ka girmama Allah, in ji manzon Allah. Inna min ijlalil, haka hadisi yazo, yana daga cikin girmama Allah ikramu hamilil qur'an, girmama mahardacin alqur'ani, gairal gali fihi wal jafi anhu. Ba mahardacin qur'ani wanda ya wuce wuri da qur'ani ba kuma ya kauda kai gare shi bai aiki da shi. A'a, mahardacin qur'ani yana aiki da alqur'ani, girmama shi girmama Allah ne, in ji manzon Allah. Sannan sai ya ce wa zis sultanil muqsid, da shugaba adili. Mun sani abin aka ce adalci, kazar da haka ci gida talakawa ita suka ci shi adalci. In ka sa gizna ita su talakawa suka sawa. In ka sa kaza, abin nan da ka gudanar da shi shine aka ce ma adalci. To shugaban da a haka girmama shi girmama Allah ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aiki sabo don haka an baka sami kai kai dan shugaba adili kai adda wannan aiki. Mu mun wuce wurin, an haɗa ma amsa ce. Abu na uku shine shaihul muslim, tsoho musulmi, sannan kuma yana da shaiba, yana da hurhura. Yana da hurhura. Don haka girmama su girmama Allah ne. Allah ka ba mu ikon aikata. To hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa jama'an Nabi sallallahu alaihi wasallam bainal maghribi wal isha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada magariba, ya hada isha'i bi iqamatin wahida, da iqama guda. A can Muzdalifa an zo wurin sai aka yi kiran sallah guda, sai aka hada magariba aka hada isha'i. Kiran sallah nan da aka yi na farko shi ya isan ma kiran sallah isha'i, ba sai kira ba, iqama guda biyu aka yi. A wagar waya ya nuna iqama ma guda an kai ta isan ma wannan iqama ta isha'i. Hadisin Abu Dawud ya rawaito shi li kulli sala, ko wace sallah haka aka kenan. Da sallar da aka yi ta azhur da la'asar da sallar da aka yi ta magariba da isha'i, dukkaninsu kiran sallah guda aka yi. Wa fi riwayatin lahu, a wata ruwaya, wa lam yunadi fi wahidin minhuma, fi wahidatin minhuma. A wata ruwaya ba a yi kiran sallah ga ko ɗaya daga cikin su ba, kawai da zuwa ikama dai an kai. A kowannan ruwaya cewa a nan Muzdalifa kawai an yi ikama aka tada sallah, ba a haɗe, ba a yi kiran sallah na farko ba, a yi kiran sallah na biyu. Wannan ruwaya ta ita ma sahihiya. Wa an Ibn Umar wa Aisha radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna Bilalan yu'azzinu bilailin fakulu washrabu hatta yunadi Ibnu Ummi Maktum, wa kana rajulan a'ama la yunadi hatta yuqala lahu asbahata asbahata. Muttafaqun alayhi. Wa fi akhirih idrajun. Wannan hadisi an karɓo sa daga Abdullahi dan Umar da Nana Aisha matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah shi yadda da su. Qala, su biyu sun ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, inna Bilalan yu'azzinu bilailin, Bilal yana kiran sallah a cikin dare. A cikin daren nan da Bilal ke kiran sallah, nan ne yake kwaɗa a salatu. Na faɗi wancan sati jama'a cewa abinda a sunna na manzon Allah sai a sama fara as-salatu sannan a yi kiran sallah na biyu don mutane su kikkimtso su taho. Mi ai hikiman yin as-salatu kafin a yi kiran sallah na tada da sallah subahin? Abinda ai hikima, idan an ce as-salatu, sallah, khairun, tahi alkhairi, minan naumi, daga bacci. Mi ladan yake son ya ida sako gare ka kai da kaji sauti ne, ana son a nuna ma baccin da haka kai mi ka tashi ka kikkimtsa. A shekin lokacin su bayan bai ba, ka yi arwalla. In kana da janaba ka je ka yi wankan janaba, in kuma kana son ka kewaya ka je ka kewaya, ka yi kaza ka yi kaza, ka kimtsa. In tsakankanin ka masallaci akwai nisa, to shikenan ka kimtsa. Wannan asalatun da an ka yi, to akwai kiran sallah na biyu. Kiran sallah na biyu shi ko ana son a sadar da shi da sallah, da yin kiran sallah sai raka'atul fajr sai sallah asuba. Wannan shine ya inganta daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bilal yana kiran sallah sai ya as-salatu cikin dare, asubahin lokaci bai ba. Fakulu, ya kula nan, in kun ji Bilal yayi kiran sallah, ku masu azumi ku ci gaba da cin abinci na sahur, washrabu, ku ci gaba da shan abin sha na sahur, hatta yunadi Ibnu Ummi Maktumin, har sai Abdullahi dan Ummu Maktumu yayi kiran sallah. Abdullahi dan Ummu Maktumu shi ko wa kana rajulan a'ama, wani mutum ne makaho, la yunadi, bai kiran sallah shi Abdullahi dan Ummu Maktum, hatta yuqalu lahu, sai an ce masa asbahata asbahata, sahiya ta waye, sahiya, ma'ana alfijir ya kullo, alfijir ya kullo. Don bai gani, bai ganin ketowa alfijir. Don haka da an ce mai alfijir ya kullo, alfijir ya kullo, sai ya tashi yayi mi, sai ya tashi ya kiran sallah.
To kun ga haka ya kamata. Amma na faɗi cewa nan bariki, nan inda muka karatu bariki, an waye, ku yi hankuri, gaskiya ce na waɗi. Wani wuri in ka kwaɗa musu assalatu irin ƙarfe 4:30, ka cuci wasu jama'a wajen sahur. Saboda bi? Saboda ba a karantar da su hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya nuna musu as-salatu ake fara yi, kuma da su da iyayensu haka suka samu kansu. Amma in kun ce wurin zakuna ku aikata wannan, to ku fara karantar da su abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su fahimta, su fahimce ku, su lura, su gane. Sannan don ai musu kiran as-salatu sun san lokacin nan alfijir bai bullo ba, tunatar da suna aka yi su tashi su yi ibada, su gyaggyara kayan lokacin alfijir ya bullo a sake kiran sallah nabi. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu kenan, ya nuna manzon Allah a wanga masallaci ladanni biyu gare. In kun fahimci hadisi, ladan na farko shine Bilal ibn Abi Rabaha, shine mu'azzin Rasulullah. A farkon karatunmu na falalar kiran sallah wancan sati mun waɗi Bilal ba shi yayi mahulkin kiran sallah ba. Bilal wani yayi mahulkin kiran sallah, sai ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce ka koya ma Bilal don ya hika murya. A ce kenan cikin sharaɗin kiran sallah ana son ladan mai murya. Sai je gaya ma Bilal kiran sallah, sai Bilal ya je kiran sallah. Yana cikin kiran sallah sai Umar yana cikin gidansa, sai ya ji Bilal ya yi kiran sallah, sai zo ya gaya manzo Allah ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, irin kiran sallah ga da Bilal ke yi jiya ni ma na yi irin wannan mawalki. Sai manzo Allah ya sujuda ta gode ma Allah cewa haske akan haske, abin gada wanga ya ce yayi mahulki Abdullahi ibn Abdu ibn Zaid rabbihi kenan ba kirkira shi yayi ba, ga Umar babban sahabi shi ma ya yi irin wannan mahulki. Abu na uku kenan, shi Abdullahi dan Ummu Maktumu shi ma ladan da yadda Bilal yake ladan masallacin Makka, haka shi ma Abdullahi dan Ummu Maktumu yake ladan. To tunda duk ladanni ne, waye babban ladan? Shine Bilal, saboda shine an ka fara assasa kiran sallah a masallacin Kaba, kuma shine babban ladan. Duk wanda zai biyo ba irin su Abu Mahzura da shi Abdullahi dan Ummu Maktumu, dukkanin su wato ba su kai matsayin Bilal ba a farkon kiran sallah. Abu na huɗu kenan, sharaɗin kiran sallah ba magana ina gani. In yanzu mun ka samu nan gaba ɗaya makahuna yana da murya, duk ya yi mu murya, kuma ya karanci ka'idodin kiran sallah gaba ɗai, to babu magana cewa ai bai gani. In lokacin kiran sallah ya gide, waɗanda suke gani su rataye da ilimi sai zo su gaya masa a yi kiran sallah don a yi da sako, mutane su zo su samu jami'i. Jama'a kuna bai da ni ko? Abu na huɗu, Abdullahi dan Ummu Maktumu ɗin ga Allah ya kawo sura kai ne, Suratul A'ama, surar Abasa da Bahaushe ka ce ma Abasa. Wannan sura akan Abdullahi dan Ummu Maktumu ta sauka, kamar yadda Imamu Suyuti ya tabbatar su a cikin littafinsa Asbabun Nuzul. Manzon Allah sa sama ya tara alhazai da masu kuɗi tare da shi, yana cewa ku waɗin abin da attahi da ku in saurare ku, in an kare ku amshi kalimar shahada. Domin in an samu mai kuɗi cikin shiya ya karɓi gaskiya, to ana tsammanin mutanen da suke karkashi ne ya ba su umarni za su karɓa. To sai manzon Allah ya yi kwaɗan su karɓi musulunci, yana sauraren su, sai ga Abdullahi dan Ummu Maktum shi kuma ya zo wajen manzon Allah yana ya Rasulullah, ka saurare ni, ina da magana. Shi ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga Abdullahi dan Ummu Maktum ai cikin addini yake, ba hita da shi ba kakahunna. Don haka waɗanda su sun aka yi su shigo, sai manzo Allah ya kau da kai, sai ya ƙyale Abdullahi dan Ummu Maktum, sai ya ci gaba da sauraren waɗannan manyan manyan mutane domin ya ji mi a korafin su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magani don su amshi kalmar shahada. Sai Allah ya ce ma Jibril tashi, manzo Allah ga can ya ƙyale mutumin kirki, a wajen mu yana da kirki, don haka ka je ka kai mai wagga sura, a karanta mai ita, a mai bayanin ta, kuma a fassara mai abin da take nuhi domin ya ga girman wancan makaho. Sai Allah ya ce a ba sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka sha toka, ai kalaha waja huska ce ta gince, an ja'a wal a'ma, don makaho ya zo jini. Wa ma yudrika, wa ya sanar da kai la Allahu ya zakka, ya zo ne don ya bi hanyoyin da za a tsarkakar da shi daga laihukan. Har Allah ya ce can cikin ayat, sai Allah ya ce amma man ja aka yas'a wa huwa yahsha, amma wanda ya zo maka yana gaugawa yana jin tsoron Allah, fa anta anhu talaha, kai ko ka kauda kai ka ƙyale shi. Allah ya tawa manzon Allah faɗa, don mi kai kaza, don mi kai kaza. Sai manzon Allah ya miƙe tsaye, sai ya rungume shi, ya ce Allahu akbar. An ce ma in wani abu ya faru, Abdullahi dan Ummu Maktum ya zo da manzon Allah ya gani, sai ya tashi tsaye, sai ya sauri ya tarbe shi, ya ce maraba da wanda Allah ya zarge ni saboda shi, maraba da wanda Allah ya zarge ni saboda shi. Sai manzo Allah ya tashi ya girmama shi, ya ce yanzu kan ban hulɗa da kowa sai na ƙare da matsalarka, in na ƙare na sallame ka sai in ci gaba, ka aka sake kawo wata aya. Wata rana in annabi sai na yaƙi, sai ya kiraye shi, ya ce Abdullahi dan Ummu Maktum zo. Sai ya ce ka zauna nan, kai za ka kama ba da sallah, kai za ka kama ba da fatawa, kai ne za ka kama kula da wannan masallaci da hidimomin masallaci har in dawo. Shi an matsayin mufti Mai ba da fatawa a kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga yana da matsayi ko? To makaho na bai gani. Kuma mafi yawa wai dan mutum ya makabta da bai yana gani ya zamo yan makabta ba idanu ɗin ga mu a ƙasa an ce mutum makaho, abin da ake kallo kololo ijiya ce, ai bai gani wuki wuki, bai kaza bai kaza kaza. Allah ya ce la ta'amal absaru walakin ta'amal lati fi sudur. Ba wai idanu a gani ba, a Allah ya ce abin da a cikin zukata in ya zamo zuciya ba ta da harda, ba ta da daddaka karatu, to shi an makabta zuciya ita Allah bai so. Amma don kana ba gani ga idanun kana da ilimin ka babu komi, wannan wani gani ne na jarabawa. Muna da ma hadisi game da wannan cikin Riyadus Salihin. Manzo sa sama ya ce manubtuliya, duk wanda an ka jaraba bi habibataihi, da masoya ne guda biyu, fa sabara yayi hankuri, awattu lahuma minhum aljanna, zan hurhura mai waɗannan masoya guda biyu cikin aljanna. Sai mai littafin hadisi ya ce yuridu aidai, ana nufin idanuwa ne guda biyu, masoya ne guda biyu, su ne idanuwa guda biyu. In Allah ya jarabe ka da rashin gani, ka yi hankuri da wannan jarabawa, baka jingina wannan jarabawa ba ga wani, ka yi hankuri, Allah ce zai hurhura ma waɗannan idanu cikin aljanna. Me hadisi yake nuna mana da aka jaraba da wannan ciwo? Yana nuna dan aljanna ne. Jama'a mun gane? To mutai sai ce wa fi akhirihi idrajun, a ƙarshen hadisin akwai idraji. Me aka ce ma hadisi idraji? Shine mudarrajin hadisi, shine sahabi ya faɗi magana a cikin hadisi amma sai ya game shi bai bambanta maganar sahabi ba da maganar manzo Allah, shi aka ce ma idraji. Misali yanzu mu komo mu hadisin, mu komo mai mu ji shi. Inna bilalan, haƙiƙa Bilal, yu'azzinu bilailin, shina kiran sallah cikin dare. Fakulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yunadi Ibnu Ummi Maktum, har sai Abdullahi dan Ummi Maktum ya yi kiran sallah. To wagga magana ta manzo Allah nan ta tsaya. To tun waye magana ga wa kana rajulan a'ama, shi wa Abdullahi dan Ummi Maktum mutum ne makaho. Tsakanin ku da Allah, sahabban da suke tare da manzo Allah sun san makaho na ko ba sun makaho na ba? Sun san makaho na, don tare da su tare suke wuri guda. To me yasa aka ce rajulan a'ama? An ce wannan maganar sahabban gana da suka amsa hadisi. To wagga magana ita aka ce ma idrajan hadisi. An gane ko? Sahabi ya faɗi magana bai bambanta magana ta ba da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shi aka ce ma hadisi mudarraj. Hadisi mudarraj ga kaidar malaman hadisi kuma bai da matsala. Inda an ce hadisi ne ya tsaya. Yanzu misali hadisi da na arwalla da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummati yatuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin min athar alwudu. Al'umma ta za su zo ranar alkiyama suna da hasken arwalla, ina gane arwallarsu, ina gane al'umma ta ce sanadiyar sun yi arwalla, ina ganin haske ga goshinsu da hannayensu da kawahun saboda arwalla suka yi ta kware, sun cika arwalla. To wannan hadisi ne ya tsaya. Sai Abu Hurairah ya ce fa man istata'a minkum an yudila qurratahu wa tahjilahu falyafal. Duk wanda ya samu iko cikin ku don ya samu wannan haske na alkiyama yayi arwalla kwale, sai Abu Hurairah ya ce na ce mai shi je shi aikata. Wagga magana ba magana manzon Allah ce, magana Abu Hurairah ce. To misa muke son mu gane magana annabi da maganar sahabi? Sai mu ce abin da yasa ake son a gane ma bambancin maganar annabi da maganar sahabi, shi sahabi in ya faɗi magana yana ya kuskure. To kila mun faɗi magana mai nauyi ko? Sahabi in ya faɗi magana yana iya kuskure cikin magana, amma manzon Allah magana ce babu kuskure. To in sahabi ya faɗi magana ko ya aikata wani abu an samu cikin magana nan akwai kuskure, adiba magana kuskure, ya yi kuskure ba ganganci ba, to ba a ɗauka kuskure ne saboda shi ba masumi ba ne. Bari ba ku misalai guda uku. Ku ɗauko littafin Raf'ul Malam anil A'immatil Alam li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. A cikin wannan littafi ya kawo kissoshi da yawa. Ku ɗauko littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki, shi ma ya kawo mujalladi biyu ne, shi ma ya kawo kissoshi da kissa ta farko wanda ya fara kawo shine kissar Abu Huraira. An yi ruwaya in yana arwala ya zo wanke hannu, in ya kawo daidai mai rafikai bai tsayawa sai ya wanke haddamci. Sai ga hadisi annabi ya yi arwala bai taba kawo wajen damci ba. Abu Huraira dan aljanna ne, sahabi ne jalil, babban sahabi, shine shugaban malaman hadisi na duniya gaba ɗaya a cikin sahabbai da salaf da khalaf duk an ittifaqi yayi kowa har da hadisi. Amma yanzu gashi yayi arwala ya kuskure ya kawo wajen damci. Manzon Allah shi ko yayi arwala ya tsaya daidai wayan hannu munafikai. To ba mu shawara yanzu, ga aikin Abu Hurairah ga aikin Annabi Muhammad, ba mu shawara wai kamata doka? Kaga da manzon Allah za a doka don shi a tsararre, shi a tsararre, shi Allah ya tsare idanunsa daga kallon abin da bai dace, ma zagal basaru wa ma tsaga. Shi Allah ya tsare zuciyarsa, ma kaza wal fuadu ma ra'a. Shi Allah ya tsare bakinsa, wa ma yandiku anil hawa. Na biyu, Abu Zarr al-Ghifari har Allah ya karɓi rayuwa ce bai taɓa laye da rago ba gaba ɗaya, da zakara ya kalayya. Duk shekara ka jawo ragonka ka gagare ka yi layya, shi ko ya jawo shekararren zakara ne.
Sai aka samu hadisai rayuwar manzon Allah yayi ta laye da ragunoni. Akwai rago guda da manzon Allah ya ce mana na Aisha ta kawo, ta kawo, yana kallo cikin baki, ma'ana kewayen idanun ragon akwai baki, sannan yana taki cikin baki, ma'ana kawahun ragon akwai baki, sannan kuma yana kwanci cikin baki, ma'ana ciki ne gaba ɗaya akwai baki. Manzon Allah sa yankan batta, manzon sa sama ya kwantar da shi, ya danne mai wuya, ya yanke shi, ya kawo rago guda ya yanke, ya ce na farko shine da shi da zuri'a ta, na biyu kuma al'umma ta gaba ɗaya. To sai aka samu wani sahabi ya yi laye da zakara, kuma ba a taɓa samun annabi ya yi laye da zakara ba. To wa mu shawara, annabi ya yi laye da rago, ga wani ya yi laye da zakara, kuma ɗan aljanna na, wa ya kamata mu ɗauka? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar in ya zo wankan janaba, bulla shi ijiya ce kai bai runce idanu, ko to ka zai sa ya wanke jiki ne, idanu ne buɗe suke, na haka bai rasu ba sai da zama kahu. Sai aka samu ruwayoyi guda biyu, ruwayan Maimuna binti al-Haris, ruwayan na Aisha bintu Abi Bakar, dukkanin sun yi ruwaya wankan janaba manzo Allah, ba a taba cewa annabi ya buɗe idanu ne ba, ya bulbula ma idanu ne ruwa, saboda bi, saboda kada ya balluma. Kaga wannan waɗanga hujjoji ne guda uku sun ishe mu dai cewa lallai sahabi yana daidai, yana yami, yana ya kuskure, amma manzon Allah bai kuskure. Akwai bambancin kuskure da mantuwa, a kula. Kada ka ji na ce manzon Allah bai kuskure, sannan mu kawo wani wuri ko mu ga yayi raka'a biyu ga sallar azhur ya zauna ya sallama. Kun gane? Shi annabi Muhammad, bari ku ji wani abu. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk abin da yayi karantar da shi an kai don ya yi muna shi aikace. Hatta da qabliyar gada ba'adiyya, manzon Allah bai yi ta ba sai da Allah ya sa Jibril ya karantar da shi ta. Don haka sunna ce idan sallah ta kama a yi mata qabliya ko ba'adiyya, kakka ga ta rikice ka sallame. Mun bi wani babban malamin mu da ya karantar da mu allo sallah. Wasan cikin gari ba a cika girma malamai ba. Malami za a ga ya karantar da mutum ya hi 500, ɗaliban ba mai ko sisi, amma uwayen ba su ɗaukar nauyi ne. Malam ko da ya gangaro akwai matsala, aka yi ikama. Kun dai gane ina ce da cijo akwai matsala, an dai gane. Aka yi ikama a sallah azhur, raka'a ta ɗaya lahiya lau, raka'a ta biyu da ya kai zai zaman tahiya sai ya ƙi zama, sai ya miƙe tsaye. To maimakon a yi uzuri a samu mamu mutum guda ko biyu, in za a wa liman subhanallahi, to ba masallaci zai ɗauka kaf duk ya bai ruɗe. To ni ina cikin sahu ɗin, sai an ka ɗauka da sauti gaba ɗaya an ka mai subhanallahi. To kaga me ya kamata a yi tunda ya yunkura da hannu ne, mai ahalar cewa yayi fa in faraka al-arda bi yadayhi wa rukubatihi raja'a, in walam yarji, in ya rabu da ƙasa da guwayu ne da hannaye ne, kai ya dawo tamara ya ci gaba da sallaci. To kaga yanzu tunda su mai subhanallah ya rabu da ƙasa, sai mallan ya rude sai ya yi ruku'i. Kaga tahiya aka biya tahiya da zaman tahiya, subhanallahi inda aka kwada mai da ƙarfi a cikin masallaci, kuma na baku labarin akwai matsala da ya gangaro. Kun ga ƙwaƙwalwa, kun da ya gane tana online. Da ƙarshe da yayi da maimakon ya zauna ya tahiya, ya miƙe tsaye, kuma sai ɗaya an karon kwaɗa mai subhanallah, sai ya subhana, sai ya ruku'i. A ruku'in a ƙyale shi haka nan, sallah tana gyaruwa. Ai an bi wani littafi na Zaw'ul Musalli na Abdullahi Gwandu, maimakon a bi shi haka nan, kuma sai an cikin ruku'in kuma an ka kwaɗa mai subhanallah, sai ya sake ɗauko kowa, kuma sai ya tsaye, kuma sai an ka sake kwaɗa mai subhanallah. To nan da ya jiyo yana to mi zama subhanallah, na yi ruku'i kun ce subhanallah, na tsaye kun ce subhanallah, sai sallah an kai ta dariya. Dole kaga ga sallah gaskiya ba ta gyaruwa, saboda shi malam ya yi ɗumumuwa da yawa. Ko da ma abin da ake so cikin sallah in ta rikice, ba a son a yi ɗumi masu yawa. Wannan shine ana son a yi magana wadda ba ta wadda za a gamsuwa, sannan a ci gaba da gyaran sallah in an kare, in kabliya ta kama, in badiya. Don haka in sallah ta rikice tana gyaruwa, a gyara ta, in ji Abdullahi Gwandu, ya yi a yi sallah 70 wadda ba take lahiyayya, ba a yi mata kabliya ko badiya. Sallah mai kabliya mai ba'adiya, kakka ga liman ya yi kabliya ga ba'adiya, ha koma gehe kama zagi ne ko ha kama tsegumi ne, to liman ya haya muna kabliya da gani wala kila bai da ko sisi, ya kwada mana ita. Kun san sallar juma'a ta mahi saukin sallah bisa ga waɗanda salloli. To sallar juma'a limami sallar juma'a ya yi raka uku, kaga iyakar rudu ne kenan. Sallar juma'a an kwada mai subhanallahi ya kidawa. Dole ne da aka kare kwamiti an ka zagaya da hululoni, ya ce aha, ashe kun gane na taho juma'a sai a hankali.
Wallahi gaskiya muna dan rauni sosai wajen kula da mallaman mu ko. Allah ya sauka, Allah ka hore. Na'am, to wannan hadisi dai kun ga hadisin Bilal ibn Abi Rabaha, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To an ce akwai hadisin, akwai idraji a cikin sa, shine maganar sahabi wanda bai bambanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Bilalan azzana qabla al-fajr fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yarji'a fa yunadi ala inna al-abda nama. Hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi yarda da shi, Bilal sahabin manzon Allah ya yi kiran sallah gabanin alfijir ya bullo. Kun ga Bilal shi ke kiran sallah da daddare, da daddare irin kamar karhe 4:30 ko da 50 sai a yi kira don a tada mutane su kikkimtsa ba. Fa amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya umurce shi an yarji ya dawo, fa yunadi, ya sake kiran sallah, ala inna abda nama, kowa ya saurara, lokacin da aka yi kiran sallah bayi suna kwana. Malamai suka ce wannan kalima a kaɗa ta a cikin sallah, a cikin kiran sallah bai inganta ba. Shine sai aka ce rawahu Abu Dawud wa da'afahu. Abu Dawud ya yi ruwaya, hadisi ne da ifi. Amma akwai kalimar da ta inganta idan ana ruwan sama kamar na ɗazu da an ka bugo su da yawa, don mu cikin gari an bugo su da yawa. To in ana irin wannan ruwan sama kuma aka yi daidai da lokacin sallah ne, to ladal babu laihi in ya kai wajen as-sala, in ya kai wajen hayya alal fala, kai ya wadi hayya alal fala sai ya ce as-salatu fir rihal. Wannan ya halatta cikin hadisin Bukhari. As-salatu fir rihal, as-salatu fir rihal. Ya ku jama'a, a sanar da ku kowa ya yi sallah gida ne, ba sai ya hito ba. Kowa shi sallah gida ne, ba sai ya hito ba. Ai akan kowa shi sallah gida ne saboda ana ruwan sama aka yi rangwame. Akan haka aka ce to in ba kun baro gidan, ba ku cikin gida kuke, kuna masallaci, sai an ce ai muku rangwame, ku haɗe magariba da isha'i, ku haɗe magariba da isha'i. Amma akwai wasu abubuwa guda huɗu da nake son mu gane game da jam'i, haɗe jam'i. Ina son mu kawo wurin ai. Abu na farko, jiya garin jiya wani ya yi tambaya, bakin garka tai ya tara ɗaiɗaikun jama'a ya haɗe magariba da isha'i. Bayan ya ƙare, ɗalibi na ya zo gida ya yi min tambaya, ni ce sallah ku ba ta yi ba, babu ta. Wato haɗe sallan magariba da isha'i sai an cika sharaɗi guda huɗu. In an cika waɗannan sharaɗi guda huɗu sannan ya halatta a haɗe. In ba a cika sharaɗin nan guda huɗu ba, Imamu San'ani a cikin Subulus Salam, ba a haɗewa. Don haka sauti na kaiwa kuma ga nan ana ɗauka. Abu na farko, ku da za a haɗe masalla ya kasance rangwamen nan da an ka yi muku, an yi muku shi, kun karɓai. Ma'ana kun karɓai, kun yi aiki da shi. Ana ƙara sallah nan kowa ya gida. Domin an yi isha'i lokacin ta bai ba. Cikin sharaɗin karɓar sallah a wajen Allah sai lokacin sallah yayi aka amsa. Yanzu lokacin sallar isha'i bai yi ba, sai aka ce an yi muku rangwame. Rangwame nan da an kai, an ce ku yi sallah cikin gida saboda kada ku jike, kada ku samu kaza, kada ku samu kaza, kada ku samu kaza. Sai aka ce an yi muku rangwame. To in kun ɗauki rangwame nan, sharaɗi na farko, kuna ƙare sallar isha'in nan masallacin da kuka zo, to kowa ya gida. Wasu matasa ana yan masallaci na haɗewa aka yi, shi masallaci na cikin gari gomba na bakin garkan mu haɗewa aka yi. Saboda ana karewa ni ko leƙun garka bai sai sahi. Don haka ina da wannan sharaɗi, ni na cika shi. Na'am, to da an ka zo sai suka zo in duk za a magariba da isha'i, yanzu haka na faɗa malla na'ibi na cewa in magariba da isha'i an ga matasan nan sun zo suna ta ɗunguza tsohi, to yayi magariba daban, yayi isha'i daban. Domin jam'i haka wasu kuma in sun kare sai su koma gefe suna karta, suna lido, suna wasu abubuwa. Jam'in da an kai ma kai isha'i lokacin ta bai ba, babu ta. Ba a sallah sai lokacin ta yi. Sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ku da an kawa rangwamen haɗe sallan magariba da isha'i, ba a ce ka yi ta gidanka ba. Magariba da isha'i ka haɗe, ba a yi ma rangwame ba. Don haka in cikin gidanka kake, ko da ma an ce aka yi sallah ka ko, to in magariba ka, in lokacin isha'i yayi ka yi isha'i. Shi as sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai an yi ta ruwa baka da damar ka taho masallaci, to in magariba ka baka isha'i fa, don lokacin isha'i bai, in ka yi ta wallahi babu ta. Don haka za ka yi magariba sai ka jira har isha'i ta yi, don ba jam'i kun ka taho ba. Sharaɗi na uku, ba a haɗe sallan magariba da isha'i da mutum biyu. A titi ne, a masallaci ne, sai idan su mutane nan sun ɗau nauyin adadin juma'a mutum 11 zuwa abin da ya sama. Jama'a, ba fahimci abin da nake faɗiwa. Sharaɗi na ƙarshe, wanda an ka haɗe man magariba da isha'i ba zai yi sallar shafa'i da wuturi ba har sai kingin jan ranar magariba wanda ya rage na kingin isha'i sai ya ƙi da ɓacewa, saboda lokacin isha'in bai wuce bai yi ba, illa rangwame an kai ma. Jama'a mun fahimta? Wallahu ta'ala alam. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halshi Allah ka yafe muna. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.